أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba ‘yan uwa musulmi masu sauraron wannan karatu daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi a cikin garin Kaduna, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna Litinin, 11 ga watan Shawwal, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai 1 ga watan April, shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Za mu ci gaba da karanta wato bayanai masu tsarki daga wannan littafi Adda'u Dawa, kuma a halin yanzu ci gaba ne a wannan fasali da ke nuna mana hubbullahi aslu kulli amalin salih, san Allah shine asalin duk wani aiki na gari. Wato kenan soyayya ita ce asalin kowane aiki. Aikin nan aiki ne na gaskiya ko aiki na ɓanna, idan kaga mutum ya aikata wannan aikin, to a ƙarƙashin so wannan aikin yake tabbatuwa. To asalin ayyuka na addini san Allah ke sa su da kuma san manzon Allah, kamar yadda asalin zantuka na addini gasgata Allah ne da kuma gasgata manzon Allah. Wannan gaba ɗaya shi ake cewa addini: san Allah, san manzon Allah, gasgata Allah da kuma gasgata manzon Allah. Babu abin da ya kai abubuwan nan guda biyu. Akan shi ne muke wannan bayani duk da muke yi. To a inda za mu tashi, za mu tashi shafi na 185. Za mu tashi a paragraph na biyu, inda yake ce mana a ƙarshen abin da muka karanta a jiya, yana nuna mana cewa ginshiƙi tabbatacce shine wanda duk ƙarshen zancen shi a duniya ya zama la ilaha illallah, to zai shiga aljanna. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana ni'ima da cikawa da wannan kalma, ya yi mana ni'ima na yin aiki da ita, ya kuma yi mana ni'ima wajen cikawa da wannan kalma. Allah ya azurta mu da cikawa da wannan kalman, ya zama ita ce kalmar mu ta ƙarshe. Allah kuma nake roƙo da ya yi mana ni'ima ya zamanto cewa kafin mutuwar mu bakinmu ba zai mutu ba, ba kuma za mu shiga cikin ICU ba, ba kuma za mu shiga cikin koma ba. Allah Maɗaukakin sarki ya mana wannan ni'ima. Allah, muna roƙon ka azurta mu da wannan ni'ima, ni'ima ta ƙarshen zancen mu a duniya ya zama la ilaha illallah, kuma ka tsare mu daga shiga cikin koma, ka kuma tsare mu daga shiga cikin ICU. To wannan malam yake cewa wa ruhu hadhihi alkalimati wa sirruha. Amma wannan kalma tana da rai kuma tana da sirri, to za mu ji su. Yace abin da yake wato rai na ita wannan kalma shine ifradu rabbi jalla sana'uhu, kaɗaita Ubangiji wanda ya ban shi ya girmama, wa taqaddasat asma'uhu, sunayen shi suka tsarkaka, wa tabaraka ismuhu, kuma sunan shi ya albarkatu, wa ta'ala jadduhu, kuma tagwamashin shi ya ɗaukaka, wala ilaha ghairuhu, kuma ba wanda ya cancanta da a yi mai ibada ta gaskiya sai dai shi kaɗai. Duk wanda aka bauta wanda ba Allah ba, wannan ibada ƙarya ce, kuma wannan ibadan halaka ce, taɓewa ce, asara ce duniya da lahira.
To wajibi ne sai an kaɗaita shi bil mahabba, ka kaɗaita Allah wajen so, sanda zaka mai babu wanda ke da rabo na irin wannan soyayya. Wal ijlal, daraja wanda zaka wa Allah ba wanda ke da wannan rabon sai shi kaɗai. Wa ta'azim, da kuma girmamawa wanda shi kaɗai ke da shi. Wal khawfi, da tsoro, war raja, da kuma ƙauna. Wa tawabi'u dhalik, ko wa tawabi'i dhalik, da abubuwan da ke biye da haka, min tawakkul, na dogara ga Allah, wal inaba, da komawa zuwa ga Allah, wal raghba, da yin kwaɗayi, dukkanin kwaɗayi a wurin Allah, wal rahba, da jin tsoro, dukkanin tsoro a wurin Allah. Fala yuhabbu siwahu, ba za a yi ma wani Allah irin wannan san ba. Wa kullu ma yuhabbu ghayruhu fa inna ma yuhabbu taba'an li mahabbatihi. Duk kuma abin da ake so wanda ba Allah ba, za a so shi ne saboda san Allah, za a so shi ne saboda Allah, saboda shi wannan da za a so shi ɗin yana son Allah, ko shi wannan abin da ka so abu ne da Allah ke so. Wa kaunuhu wasilatan ila ziyadati mahabbatihi, kuma duk abin da za a so shi ya kasance tsani ne ga daɗin son Allah. Wala yukhafu illa siwahu, babu wanda za a ji tsoron shi sai Allah kaɗai. Wala yarju siwahu, kuma bawa ba zai ƙaunaci wani Allah ba. Wala ya tawakkalu illa alaihi, kuma bawa ba zai dogara akan kowa ba sai ga Allah. Wala yarghabu illa ilaihi, kuma bawa ba zai kwaɗayin komai ba a wurin kowa sai dai a wurin Allah. Wala yarhabu illa minhu, kuma bawa ba zai ji tsoron kowa ba sai dai tsoron Allah. Wala ya halifu illa bismihi, idan bawa ya tashi rantsuwa ba zai rantsuwa ba sai da sunan Allah. Wala yunziru illa lahu, bawa ba zai bakace ba ko alwashi sai saboda Allah. Wala yutabu illa ilaihi, ba a tuba sai a wurin Allah. Wala yuta'u illa amruhu, ba a biyayya sai ga abin da Allah ya yi umarni. Wala yutahassabu illa bihi, ba a yin lissafin lada, ba a neman lada sai dai a wurin Allah. Wala yusta'anu fi shada'idi illa bihi, ba a neman taimako a cikin tsanance-tsanance sai dai a wurin Allah. Wala yultaja'u illa ilaihi, ba a laɓewa lokacin da masifa ta tsananta sai dai zuwa ga Allah. Wala yasjudu illa lahu, bawa ba zai wa kowa sujada ba sai dai Allah zai wa. Wala yadhahu, bawa ba zai yanka wani abin yanka ba illa lahu, sai saboda Allah. Wa bismihi, kuma sunan Allah zai kira kafin ya yankan. Wa yajtami'u dhalika kulluhu, wannan baki ɗayan shi ya tattaru fi harfin wahidin, a cikin harafi guda. Wa huwa, harafin shine Allah yu'bada, kada a yi wa kowa ibada, illa iyahu, sai shi kadai, bi jami'i anwa'il ibada, ga dukkan nau'o'in ibada. Fa hadha huwa tahqiqu shahadati an la ilaha illallah, wannan shine tabbatar da ba wanda ya cancanta da ayi mai ibada sai Allah. Wali hadha, saboda haka ne, harrama Allahu ala nari man shaida an la ilaha illallah haqiqatan shahada. Dalilin da yasa kenan wanda duk ya shaida cewa ba wanda ya cancanta da ayi wa ibada sai Allah, haƙiƙanin shaida kamar irin wanda bayanin ya gabata, to wannan Allah ya haramta wuta a kan shi. Wa muhal ko wa mahal, korarren abu ne, an yadkhula nara man tahaqqaqa bi haqiqati hadhihi shahada, wanda ya tabbatar da irin wannan shaida ga Allah shi kadai, to korarren abu ne a ce a gobe kiyama wuta yayi. Wa qama biha, duk wanda ya tabbatar da la ilaha illallah, ya tsaya wa la ilaha illallah, idan ya mutu a gobe kiyama korarren abu ne a ce ya shiga wuta. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wallazina hum bi shahadatihim qa'imun. Sannan daga cikin bayin Allah da ake tsarkake su, ake tsaftace su, akwai waɗanda suke tsaye ga shaidar da suka yi na kaɗaita Allah wajen bauta. To fa yakunu qa'iman bi shahadatihi fi zahirihi wa batinihi, fi qalbihi wa qalibihi.
Sai ya zamanto cewa tsaye yake da shaida wacce take kore bautan wani Allah, take tabbatar da bautan Allah shi kaɗai, a bayyanan shi da ɓoyen shi, a cikin zuciyan shi da kuma cikin juyawan shi. Fa inna minan nasi, daga cikin mutane, man takuna shahadatuhu mayyita, akwai wanda shaidar shi matacciya ce. Wa minhum, daga cikin su, man takunu na'ima, akwai wanda shaidar shi bacci take. Fa idza nubbihat, amma idan an faɗakar da shi, in taba, sai ta faɗaka. Wa minhum, daga cikin su, man takunu muttaji'a, akwai wacce shaidar shi taka shingida. Wa minhum man takunu ila alqiyami aqrab, akwai wacce bata riga ta miƙe ba, amma ta yi kusa da miƙewa. Wa hiya fil qalbi bi manzilati ruhi fil badan, ita tana nan cikin zuciya kamar matsayin wato rai cikin jiki. Faruhun mayyita, akwai rai matacciya. Wa ruhun marida, akwai rai maras lafiya. Ilal mauti aqrab, wanda yake rai wacce take ba ta lafiya ta fi kusa da mutuwa fiye da rayuwa. Wa ruhun ilal hayati aqrab, akwai kuma ran da yake ya fi kusa da rayuwa. Wa ruhun sahiha, akwai kuma ran da yake ingantacce, lafiyayye, qa'imatun bi masalihil badan, ran da ke tsaye da duk wata maslaha ta jiki. Wa fil hadithin sahih anhu sallallahu alaihi wa sallam, ya zo cikin ingantaccen hadisi daga gare shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: inni la'alamu kalimatan, lalle ni na san wata kalma, la yaquluha abdun inda al-mauti, bawa bai faɗe ta ba lokacin mutuwa, illa wajadat ruhuhu laha ruhan, sai ran shi ya sami wato rai da wannan wato faɗar da yayi. To fa hayatun ruhi bi hayati hadhihi al-kalimati fiha, rayuwar rai yana tabbata ne da rayuwar ita wato wannan kalma a cikin rai. Kama anna hayatal badani, kamar yadda rayuwar jiki, bi wujudin ruhi fihi, dole sai inda rai a cikin jikin. Wa kama anna man mata ala hadhihi al-kalima fa huwa fil janna yataqallabu fiha, kuma kamar yadda duk wanda ya mutu akan wannan kalma ta inda yake tsaye wajen shaida, to yana cikin aljanna, yana jujjuyawa cikin aljanna. Faman asha ala tahqiqiha, wanda duk ya rayu akan tabbatar da la ilaha illallah, wal qiyami biha, akan kuma tsayar da la ilaha illallah, faruhuhu tataqallabu fi jannatil ma'awa, ran shi na can yana juyawa a cikin aljanna inda take ita ce matattara ko koma koma. Wa aishuhu, rayuwar mai haka, atyabu aishi, shine mafi daɗin rayuwa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron matsayin Allah. Matsayin Allah shine cancantar ai mai ibada. Wa nahan nafsa anil hawa, kuma ya hani ran shi daga son zuciya. Fa innal jannata hiya al ma'awa, matattaran shi da makoman shi ita ce aljanna, zai ta jujjuyawa yanda yake so. Fal jannatu ma'awahu yawmal liqa, a ranan gamuwa, ranan kiyama, aljanna ce makomashi. Wa jannatul ma'rifa wal mahabba wal unsi billahi wash shauqi ila liqa'ihi, da kuma aljannan nan ta sani, da aljannan nan ta so, da aljannan nan ta samun kewa a tsakanin shi da Allah, wa shauqi, da bege, ila liqa'ihi, zuwa ga gamuwa da Allah, wal farahi bihi, da farin ciki da Allah, wal rida bihi, da yarda da Allah. Wa anu, da gare shi ne ma'awa ruhi fi hadhihi dar, ko fi hadha dar, da gare shi ne matattara ko makomar ran shi a cikin wannan gida. Faman kanat hadhihi aljannatu ma'awahu, wanda wannan aljanna ta zama matattaran shi ko makoman shi, hauna kanat jannatul khuldi ma'awahu yawmal ma'ad, lalle ne kenan a nan aljannan dawwama za ta zama makoma a gare shi a ranan da za a koma zuwa ga Allah. Wa man hurima hadhihi aljanna, wanda kuma aka haramta ma irin wannan ni'ima ta aljanna, Fa huwa litilkal jannati ashaddu hirmanan, to shi ma an haramta mai waccan aljannan inda za a koma a taras. Wal abraru fi na'im, nagargaru koko nagartattun bayi suna cikin ni'ima. Wa in shadda bihimul aishu, ko da rayuwa ta tsananta gare su, wa daqat alaihim ad-dunya, kuma ko da duniya ta kuntata a kansu. Wal fujaru fi jahim, fajirai suna cikin wuta. Wa in tas'at alaihim ad-dunya, ko da duniya ta faɗaɗa ta yalwata gare su. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, man amila salihan, duk wanda ya aikata aikin ƙwarai, aikin da ya daidai da faɗar Allah, ya daidai da faɗar annabi, aikin da aka yi shi saboda Allah, aikin da ya yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, min zakarin, daga namiji, au unsa, ko mace, wa huwa mu'minun, yana mai imani ko tana mai imani, falan nuhiyannahu hayatan tayyiba, lalle ne za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Wala najziyanna allazina ahsanu ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kuma za mu yi sakamakon, za mu yi wa nan da suka aikata aiki na gari sakamakon aikin da suka kasance suke aikatawa. Wa tibul hayati jannatud dunya, jin daɗin rayuwa ita ce aljannar duniya. Wa qala ta'ala, Allah ya ce maɗaukakin sarki, faman yuridillahu an yahdiya, wanda duk Allah ya nufe ya shiryar da shi, yashrah sadrahu lil islam, zai yalwata ƙirjin shi ga musulunci. Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya nufin batar da shi, yaj'al sadrahu dayiqan harajan, zai sanya zuciyar shi ta zama ƙuntatacciya cikin damuwa. Ka annama ya sa'adu fi sama, kaman cewa ya tashi sama, kai ka ce yana can ƙololuwar sama ne aka ingizo shi. Kaga irin tashin hankalin da zai samu. To fa ayyu na'imin atyabu min sharhi sadri, shin akwai ni'ima wacce tafi daɗi daga yalwatan ƙirji? Babu. Wa ayyu azabin amarru min dhiqi sadri, akwai wata azaba a nan duniya da tafi ɗaci fiye da ƙuncin zuciya? Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ala, maganan nan haka take, inna awliya Allah, lalle masoya Allah na gaskiya, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su cikin tsoro kuma ba za su yi bakin ciki ba. Domin duk abin da kake da shi na duniya, idan ka mutu bakin ciki ya sauka a kanka, to su ba za su yi bakin ciki ba. Kuma abin da Allah ya raba ya ba su a duniya sun yi imani da shi. Duk wadatar ka wani ya fi ka, duk talaucin ka wani ya fi ka. To ka yarda da abin da Allah ya raba ya baka, shikenan mutum sai ya samu sauƙin zuciya. Allazina amanu wa kanu yattaqun, sune waɗanda suka yi imani da Allah imani na gaskiya, kuma sun kasance masu jin tsoron Allah a asircensu da bayyanansu. Lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da albishir tun ana rayuwar duniya, wa fil akhirah, da kuma gobe kiyama. La tabdila li kalimatillah, babu mai musanya magana Allah. Zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma wanda su suke akai. Fal mu'minul mukhlisu lillah, wanda yake mumini mai tsarkake aiki saboda Allah, min atyabin nasi aishan, yana daga cikin wanda suka fi mutane jin daɗin rayuwa. Wa an'amuhum balan, kuma yana daga cikin wanda ya fi su ni'imar damuwa. Wa ashrahum sadran, kuma shine wanda yake ya fi su yalwar ƙirji. Wa asarruhum qalban, kuma ya fi farin cikin zuciya. Wa hadhihi jannatun ajila, ita ma wannan aljanna ce wacce aka gaggauta mana, qabla aljannati alajila, kafin aljannar da aka jinkirta mana. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idza marartum bi riyadil jannati farta'u, idan kun zo wucewa da dausayin aljanna to ku tsaya ku kiwo a wurin. Qalu wa ma riyadul janna, suka ce menene dausayin aljanna? Qala hilaqu dhikr, ya ce innan ɗin nan da ake ambatan Allah, kamar irin yannan wannan masallaci yake muke karatu yanzu, kaga muna ambatan Allah ne. To in ka zo wucewa, in dai ba wata larura ke gare ka ba, ka zauna a wurin Dan kai ma ka amfana. Wa min hadha qawluhu sallallahu alaihi wa sallam. Daga wannan ne sai ga faɗan manzon Allah ya ce, ma baina baiti wa minbari, tsakanin gidana da mimbarin da nake hawa ne huɗu ba, rawdatun min riyadil janna, wato kenan dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Wa min hadha, daga wannan qawluhu, faɗar shi, wa qad sa'alu an wisalihi fi sawmi, sun tambaye shi game da sadar da shi cikin azumi, cewa su yi zagegen azumi, azumin da ba sahur ba buɗe baki. Sai manzon Allah ya ce, inni lastu ka hayatikum, in dai ni kuke kallo kuke son ku koyi da ni, to ni ba kamar ku ba ne ba. Inni adallu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ni ina gushewa, ni ina tabbata kai a wurin Ubangiji na, yana ci da ni kuma yana sha da ni, ba ni da buƙatar sai na nemo abincin da mutane suka dafa. Fa akhbara sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sai ba da labari, anna ma yahsul lahu min al-ghidha'i inda rabbih, abin da ke tabbata a wurin shi na abincin da ke wurin Allah, ya kuma maqama ta'am, yana tsayawa matsayin abinci. Wannan daɗin zikiri da ambatan Allah da yake yana matsayin abinci ne, wa sharab, yana kuma matsayin abin sha alhissi wanda ake dafawa ake ganin shi kuru-kuru. Wa anna ma yahsul lahu min zalika, abin da kuma ke tabbata gare shi daga haka, amrun yahtassu bihi la yushariku fi ghairu. Wannan al'amari da manzon Allah ya kaɗaita da shi na abin da ake shayar da shi da abin da ake ciyar da shi, da inda bai da buƙatar abincin duniya, to wannan abu ne da manzon Allah yake banta da shi, bai da abokin tarayya ciki. Fa idza amsaka ani ta'ami wa sharab, idan manzon Allah ya kame ya bar abinci, ya kame ya bar abin sha, falau anhu iwadun yaqum maqamahu wa yanubu manabahu. Manzon Allah yana da abin da ke mai abin da yake zama musanya, wanda ke tsayawa matsayin shi, da kuma wanda yake wato yin aiki irin aikin da abinci ke yi. Wa yughni anhu, yake kuma wadatar da shi da ba sai ya nemi abinci ba. Kama kila, kamar inda aka ce, laha ahadithu min dhikraka tashghaluha ani sharabi wa tulhiha ani zadi. Yace laha ahadithu, yana da zantuka wanda yake min zikiraka, na ambatanka, tashghaluha, wacce take shagalantar da shi gabarin abinci, ani sharabi, gabarin sha, wa tulhiha, take wato kaman a sa mishi wato mantuwar cin abinci, ani zari, daga guziri. Abin shi zai sa ma sai ya manta da yin guziri. An gane ko? Sai ya zama ba sai ya yi guziri ba. Laha bi wajhika nurun tastadi'u bihi wa min hadithika fi aqabiha hadi. Yace laha nurun, ga haske gare ta, bi wajhika, a fuskanka, tastadi'u bihi, wanda kake haska gabanka da shi, wa min hadithika fi aqabiha hadi, sannan kuma ga mai maka jagora a zancenka da duk abin da ke bayan haka. Idza shakat min kalali sayri aw adaha ruhul liqa'i fatahaya inda mi'adi. Idza shakat, idan ta kai ƙara, min kalali sayri, daga wahalar tafiya, aw aha, sai zamanto ya cika ta. Me zai cika ta? Ruhul liqa'i, ruhi na gamuwa. Fatahaya, sai su rayu, inda mi'adi, a lokacin alkawari. Wa kullama kana wujudu shay'i anfa'a lil abdi, a duk lokacin da aka ce samuwan abu shine mafi amfani ga bawa, wa huwa ilaihi awaju, kuma bawa ya fi buƙatuwa zuwa ga wannan abun, to kana ta'allumuhu bi faqdihi ashad. Lalle ne idan ya rasa wannan abun, to abun da ake mana raɗaɗin da zai ji ta wajen rasawa ya fi tsanani. Wa kullama kana adamuhu anfa, duk abin da rashin shi ya fi amfani lahu gare shi, kana ta'allumuhu bi wujudihi ashad. To in aka ce abun nan an same shi, raɗaɗin da zai ji na samuwan abun nan ya fi tsanani. Wala shay alal itlaq, babu wani abu kai tsaye anfa'a lil abdi, wanda ya fi bawa amfani, Min iqbalihi ala Allah, fiye da bawan nan ya fuskanci Allah, ya nufi Allah yana mai ibada. Babu abin da ya kai wannan abin amfani. Wa shigaluhu bi zikrihi, shagaltuwan shi da ambatan Allah, wa tan'umihi bi hubbihi, da kuma ni'imar da yake ciki ta san Allah, wa itharuhu limardati, da kuma zaɓen yarda Allah. Balla hayata lahu, kai ba ma dai da rayuwa, wala na'ima, bai da ni'ima, wala surura, bai da farin ciki, wala baja, bai da annashuwa, illa bi zalika, sai da wato abin da ake ce ma fuskantar Allah. To fa adamu, rashin haka, alamun shi fa adamu, rashin shi, alamu shay'in, shine mafi raɗaɗin abu lahu gare shi, wa ashaddu azaban, kuma shine fi tsananin azaba gare shi. Wa inna ma taghibu ruh, raina fakuwa, an shuhudi hadha al'azab, daga halartan wannan azaba, wal alam, da raɗaɗi, lashigaliha bi ghairihi, ba wai shagaltuwan ran ga wani shi ba, wasigraqiha, da nutsewar ran, fi zalikal ghairi, a wani wannan din, fataghibu bi an shuhudi ma hiya fihi, sai ya zamanto abin da take cikin shi sai ta fakku daga halartan shi, min alamil fawati, daga raɗaɗin gushewa, bi firaqi ahabbi shay'in ilaiha wa anfa'ihi laha, ta rabuwa da mafi soyon abu gare shi da kuma mafi amfanin abu a gare a garshiran. Wa hadhihi manzilatu sakran, wannan shine matsayi na mai maye, almustaghriqu fi sukrihi, wanda ya nutse cikin mayan shi, allazi ihtaraqat daruhu wa amwaluhu wa ahluhu wa auladuhu, wanda gidan shi ya ƙone da dukiyar shi da iyalin shi da 'ya'yan shi. Wa huwa listighraqihi fi sukur, amma saboda yayi riga ya nutse cikin maye, la yash'uru bi alami dhalika alfawati wa hasratihi, baya jin raɗaɗin wannan abin da ya wuce, da baya jin kuma raɗaɗin wannan asaran, hatta idza saha, sai in ya watsake, wa kushifa anhu ghita'u sukuri, aka yaye mai wato maye ko lullubi na maye, wanta ba ya faɗaka, min raqadatil khamri, daga kwance giya, fa huwa alamu bi halihi hina idin, shi yafi sanin halin da yake ciki a wannan lokaci. Wa hakaza hal, haka dai halin yake, sawa'un duk ɗaya, inda kashfil ghita'i, lokacin da aka kware wannan lullubi, wa mu'ayanatu tala'i al-akhirah, da kuma ganin abubuwan da suka hudo na lahira, wal ishraf, da gani ala mufaraqati dunya, akan rabuwa da duniya, wal intiqali minha ila Allah, da kuma ciranta daga duniya zuwa ga Allah. Balil alamu, a radadi, wal hasratu, da asara, wal azab, da azaba, hunaka, a can, ashaddu, shi yafi tsanani, bi adhafin mudha'afa, da ninkin baninki. Fa innal musaba fi dunya, wanda ya samu masifa a nan duniya, yarju jabra musibatihi bil ardi, yana neman a karya mai wannan masifar tashi, bil ardi, ta hanyar gitto da hakan. Wa ya'lamu, ya sani, annahu qad usiba bi shay'in za'ilun, shi yanzu an fada mishi, ya fada cikin wata masifa da wani abun da yake mai gushewa, la baqa lahu, babu wanzuwa ga wannan abun. To fa kaifa biman musibatu bila iwadin anhu, wanda shi masifar da yake ciki bai da wato musanyata, wala badla minhu, bai da kuma maimakonta, wala nisbata bainahu wa bainad dunya jami'an, babu wata nisba ko wata dangantaka tsakanin shi da duniya baki ɗayanta. Falau qada Allah subhanahu alaihi bil mauti, da Allah ya hukunta mishi mutuwa a wannan tsarkaken sarki, min hadhihi al hasra, daga wannan asara, wal alam, da radadi, lakana al abdu, da bawa ya kasance jadiran bihi, wanda ya fi cancanta da haka. Wal mautu, mutuwa, la ya'udu, zai dawo, a'zamu umniyatihi, shine mafi girman burin shi, wa akbaru hasarati, mafi kuma girman asarar shi. Wa hadha, wannan, law kana al'alamu ala mujarrad al-fawat, in dai har radadin da zaka ji akan wani abu ka rasa shi ne, to fa kaifa hunaka min al'azabi ala ruhi wal badan, to yaya za a yi a can kiyama idan bawa ya samu kanshi a cikin azaba ga ran shi da kuma jikin shi, bi umurin ukhra, da wasu abubuwa na daban, wujudiya, da suke samammu, Ma la yaqdiru qadrahu, ta inda bai da ikon daraja gwargwadon wannan daraja. To fa tabaraka man hammala hadha al-khalq, albarkar shi ta da wanda ya ɗauki nauyin wannan halittu, wannan halitta ad-da'if mai rauni, hadaini al-alamaini, wa'ina raɗin guda biyu, al-azimaini masu girma, allazaini wa'anda suke la tamiluhumal jibalu rawasi, wanda duwatsu wanda suke kafaffu a ƙasa ba su iya ɗaukan su. Faridil an, ka bijire dai daga yanzu, ala nafsika, ga ranka, ka bijire ranka, a'azama mahbubin laka fi duniya, mafi girman ma'ana fafrid, ka kadarta al'ana yanzu, ala nafsika, ga kanka ko ga ranka, a'azama mahbubin, mafi girman abun so, laka gare ka, fi duniya, a nan duniya, bi haythu la tatibu laka alhayatu illa ma'ahu, ta yadda rayuwa ba za ta taɓa maka daɗi ba sai da shi. To fa asbata wa qad ukhidha minka, sai gashi kawaye gari an riga an karɓe wani abin da gari ka, wahila bainaka wa bainahu, kuma an sha makance tsakaninka da shi, ma kunta ilaihi, abin nan da kasance zuwa gare shi an sanya shamaki tsakaninka da shi. To kaifa yakunu haluka, ya halinka zai kasance? Haza wannan, wa minhu, daga gare shi, kullu iwadin, din mai sanya. Kun gane ko? To fa kaifa biman la iwada anhu, ta yaya abin da shi ba a iya musanya shi fa? Kama kila, kamar yadda aka ce, min kulli shay'in idza dayya'tahu iwadu, wa ma min Allah in dayya'tahu iwadu. Duk abin da ka san ka tozartar da shi a nan duniya yana da makwafin shi, amma in ka tozartar da Allah, to Allah bai da wani, ba wannan Allah balle ka ce to tunda ne asaran wannan bari in samu wannan, babu ga Allah. Amma duniya in kai asaran wani abu, to akwai yiwuwar za ka samu wanda ma ya fi shi. Wa fi asarin ilahi, ya zo a hadisi na Allah, ya ce Ibnu Adam, ya kai ɗan Adam, khalaqtuka li ibadati, na halicci ka idan kai min ibada, fala tal'ab, ka kai wasa, wa takallaftu bi rizqika fala tata'ab, kada ka wahalar da kai wurin neman arziki, domin na lamunce maka arzikin da zaka samu. Ibn Adam, ya kai dan Adam, ati'ni, kai min biyayya, tajidni, zaka same ni wajen biya maka bukatunka da wajen ɗaukaka ka. Fa in wajadtani wajadta kulla shay'in, in dai har ka same ni, in ji Allah, ai ka samu komai. Wa illa, in ko ka rasa ni, fatilka fataka kullu shay'in, to kenan komai ya kubuce maka. Wa ana ahabbu ilayka min kulli shay'in, ni ne kuma mafi soyuwa a gare ka daga dukkanin komai. Wannan fasalin ya ƙare. Yace faslun, rabewa, alhubbul mahmudu, so wanda yake abin yabo, wal hubbul mazmumu, da kuma so wanda yake abin zargi, abun suka, abun ɓata. Walamma kanatil mahabbatu jinsan tatahu anwa, a yayin da soyayya ta kasance abu ne guda, amma a ƙarƙashin shi akwai nau'uka mutafawuta, wanda wasu sun fi wasu, fil qadari, ga gwargwado, wal wasfi, da sufa. Kana aghlabu ma yuzkaru fiha fi haqqillahi ta'ala, ya kasance mafi abun ban mamaki da ake ambata a ciki ga haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, ma yahtassu bihi, abin da yake banta da shi, wa yaliqu bihi, kuma abin da ya cancanta da shi, min anwa'iha, na nau'ukan su, wa ma la yaslu, da abin da bai gyaruwa, illa lahu, sai dai gare shi, wa da shi kadai. Mithlul ibada, kaman ibada, babu yanda za a yi ibada ta yi ta karɓu sai dai ga Allah shi kadai. Wal inaba, da komawa dan tuba, bayan da za a yi ka koma ga wani Allah sai dai koma zuwa gare shi. Wani hawi ma da wasu. Fa innal ibadata, ita ibada, la tasluhu illa lahu wahdahu, ba ta inganta sai dai ga Allah shi kadai. Wa kadhalika al inaba, haka nan komawa ba ta inganta sai dai a koma zuwa ga Allah a duk sanar tsanani ya maka tsauri. Wa qad tadhkuru al mahabba bismiha al mutlaq, ko qad tuzkaru al mahabba, akan ambaci so da sunanta ita kadai sake ba kaidi, ka kaulihi ta'ala, kamar yadda yake cewa Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. In Allah ya tafiyar da ku, ba da daɗewa ba zai zo da wasu mutanen da yake so, su ma suke son shi. Mun gane ai ko? Wa qawluhu ta'ala, da faɗar shi madaukakin sarki, ya ce wa minan nasu, daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai wanda ke riƙan kishiya ya bar Allah, ya riƙe wa Allah kishiya. Yuhibbunahum, suna son wayannan gumaka da wannan abin da suke bauta ma ba suke bautawa, ka hubbillah, kamar irin yadda ake son Allah, irin son da ake wa Allah, irin wannan son yake yi. Wallazina amanu, amma wayanda suka yi imani na gaskiya, ashaddu hubban lillah, su suka fi tsananin soyayya ga Allah. Wa azamu anwa'il mahabbatil mazmuma, mafi girman nau'o'in soyayya wacce take abin zargi, abin suka, almahabbatu ma Allah, shine san Allah, soyayya tare da Allah, allati yusawwi almuhibbu fiha baina mahabbati llahi wa mahabbati niddi alladhi ittakhadhahu min duni, ta inda bawa zai daidaita tsakanin san Allah da kuma san wato yekuwa wanda yanda ya riƙa kuma bayan Allah. Wa azamu anwa'il mahmuda, amma mafi girman nau'o'uka na soyayya, mahabbatullahi wa da san Allah shi kadai, wa mahabbatu ma ahabba, da kuma san abin da Allah ya so. Wa hadhihi mahabba, irin wannan soyayya, hiya aslu sa'ada, ita ce tushe na arziki, wa ra'asuwa, ita ce jagoran arziki, allati la yanju ahadun min al'azabi illa biha, wanda babu wani wanda zai tsira daga azaba sai dai ta hanyar irin wannan soyayya. Wal mahabbatul mazmuma, ita kuma soyayya wacce take abin zargi, ashirkiya, ta shirka har Allah da wani, hiya aslu shaqa, ko hiya aslu shaqawa, ita ce tushen tsiya, wa ra'suwa, ita ce jagaba, allati la yabqa fil azabi illa alwa, wanda babu wanda zai tabbata cikin azaba sai mutananta. Fa ahlul mahabba, ma abota soyayya, allazina ahabbu Allah, wa'inda suka so Allah, wa abadu, suka bauta wa Allah, wa da shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, la yadkhuluna an-nara, ba za su shiga wuta ba. Wa man dakhalaha minhum, wanda ma ya shiga daga cikin su, bi dhunubihi, saboda zunubin shi, fa innahu la yabqa fiha minhum ahad. To a sani duk da sun shiga, babu wani wanda zai wanzu ko ya tabbata a cikin wuta din daga cikin masu wannan sifan. Wa madarul qur'ani, inda duk qur'ani ke kewayawa, alal amri, akan yin umarni ne, bi tilkal mahabba, da irin wannan soyayya, wala wazimiha, da kuma abin da ya lazimta ita irin wannan soyayya. Wanta anil mahabbatil ukhra, kuma ya tike zuwa ga soyayya ta ƙarshe, wala wazimiha, da abin da ya lazimci irin wannan soyayya. Wa duribal amsalu wal maqayis lin naw'aini, an kuma buga misalai da abin awo ga nau'ukan nan guda biyu. Wa dhukira qasasun naw'aini, an kuma ambaci kissan nau'o'in guda biyu. Wa tafsilu a'malu an-naw'aini, an kuma yi bayani daki daki game da ayyukan wa'annan nau'ukan guda biyu. Wa awliya'uhum, da abun bautar su, wa ma'budu kilayhima, da kuma abun bautan dukkan su wanda aka sassaka. Wa ikhbaruhu an fi'lihi bin naw'aini, da kuma inda ya bayar da labarin aikin shi da nau'i biyu. Wa anna halin nau'aini fi duri thalatha, da kuma halin nau'o'in nan guda biyu a gidajen nan uku: darud duniya, gidan duniya, wa darul barzakh, da kuma gidan barzahu, shine duk wanda ya mutu can zai tafi tukuna, wanda wannan farkon masaukin ne kabari. Wal qur'anu jaa fi sha'anin naw'aini, alqur'ani kuma ya zo a sha'anin nau'ukan nan guda biyu. Wa aslu da'watu jami'ir rusul, asalin kiran dukkanin manzanni, min awwalihim ila akhirihim, tun daga na farkon su annabi Nuhu har zuwa na ƙarshen su annabi Muhammad. Wato asalin kiran da suke yi, innama hiya ibadatullahi wahdahu la sharika la, yana tabbata ne da a karantar da cewa a zuwa bauta wa Allah shi kaɗai kuma bai da abokin tarayya. Almutadammina, wacce ta ƙunshi likamali hubbi, da cikar son Allah.
Wa kamalil khudu'i, da kuma cikar kaskantar da kai ga Allah, wa dhulli lahu, da kaskanta ga Allah, wal ijlali, da daraja, wa ta'zimi, da girmamawa, wa lawazimi zalika, da abubuwan da suka lazimci haka, min ta'a, na ji na yi wa Allah da'a, wa taqwa, da kuma jin tsoron Allah. Wa qad jaa fi sahihaini, ya zo cikin Bukhari da Muslim na hadisin Anas dan Maliki, Allah ya yarda da shi, min hadisi Anas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, na hadisin Anas dan Maliki, Allah ya yarda da shi, ya ce: wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku bai taɓa zama mai imani, hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, sai na kasance ni ya fi so fiye da ɗan shi, fiye da mahaifin shi, fiye da dukkan mutanen duniya baki ɗayansu. Sai dole so na ne ya fi son kowa, so na ne ya fi son da yake ma kanshi, sai ya yi haka ne ya zama mai imani. In dai ka fi son kanka fiye da annabi, to ka aje kanka a gefe kawai, ba imani, imanin nan bai cika ba. Jama'a, mun fahimta ai ko? Yau da babu abinci a gidan manzan Allah, kai akwai abinci a gidanka, wannan manzan Allah ba zai buƙaci ka kawo kai ka kwana da yunwa ba. To kai in dai ko kasancewa ba abinci a gidan manzan Allah, ka yadda ka ci baka kai gidan shi ba, to imanin ka bai cika ba. Ko yau kana gani ga wani abu nan na hatsari zai halaka manzan Allah, kai kuma kana gani a gefe ka tsaya kai ka rayu, kai ka tsaya abun nan ya iske manzan Allah, kai ka tsira, to imanin ka bai cika ba. Jama'a, muna ganewa ko? Shi yasa a wurin yaƙi in an yi setin annabi, su wa'annan ɓarayi kafirai ko kullum cikin setin annabi suke nisa harbe shi, to sahabbai zuwa suke suna tarewa, ana harbin su, harbin su ya sauka a jikinsu, in ma mutuwa ce su su mutu dan shi dai rayu. Me ya nuna ma wannan? Saboda imaninsu ya cika. Mun fahimta ai ko? To wannan shine abin da ya kamata kowa da ya sani. Shi yasa ma Allah ya mana gori, ya ce illa tansuru faqad nasarahu Allah. In har ma ba ku taimake shi ba, Allah ya taimake shi. Mun gane ai ko? In ba za ku taimaki manzan Allah ba, to Allah shi zai taimake shi. Sai kuma ku mu ga wa zai taimake ku ku. To kaga al'amarin ya wuce wasa ko? To za sai ga hadisi. Wa fi sahih Bukhari, ya zo cikin Bukhari, hadisin Abdullahi bin Hisham ne, ya ce anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, khalifan manzan Allah Umar dan Khattabi, Allah ya yarda shi, ya yarda da sauran duk sahabbai, ya ce: ya Rasulullahi, ya manzan Allah, wallahi na rantse da Allah, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, kai ne kafi na fi son ka daga komai, ka fi soyuwa a gare ni daga komai, kai na fi so, illa min nafsi, sai dai kawai san da nake ma kaina ya ɗari san da nake maka. Faƙada, sai manzon Allah ya ce: ya Umar, ya kai Umar, ka ji, wato baka da wannan ilimin ne, amma bari ka ji ilimin, dan da san imaninka da kake da shi, da kana da wannan ilimin da baka faɗi wannan magana ba, dan wannan magana ka toɓara ce. Mun gane ko? Sai ya ce hatta akuna ahabba ilaika min nafsik, imaninka bai cika har sai kai kanka ɗin san da kake min yafi san da kake wa kanka, shine imanin ka ya cika. To kaga ashe wannan ka tobara ce kenan ko? Amma ba da gangan ba ne ba, dan bai sani ba ne ba. Qala, sai Umar ya ce: wallazi ba'athaka bil haqqi, ina rantsuwa da wannan da ya aiko ka da gaskiya, la'anta ahabbu ilayya min nafsi, lalle kai ka fi soyuwa a gare ni, na fi son ka fiye da raina, zan yadda ni in mutu don kai ka rayu saboda soyayyar da nake maka. Ƙala, sai manzon Allah ya ce: al'ana ya Umar, to yanzu ne imani ya cika, ya kai Umar. Jama'a, kun ji yadda maganar take aiko? To shi yasa manzon Allah ba abun wasa ba ne ba.
Yauwa, wannan ne ya kamata mutum da ya sani ya fahimta. Kuma shi yasa ina maƙaryata masu cewa su Muhammadawa, amma wai sun ce suna son manzon Allah, kuma abin da ya faɗa sun aje a gefe, aikin shi sun aje a gefe, sunnar shi sun aje a gefe, amma sun ce su ne Muhammadawa. To ƙarya kuke yi, inda kuna son shi da kun bi shi, ba kwa son shi, dan da kuna son shi da kun bi shi. Wannan abin da yake nunawa kenan. Mun fahimta ai ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To za mu tsaya a nan, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba in Allah ya yarda. Da fatan abin da muka faɗi shi daidai a wannan zama da muka yi, Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, ai ba su dawo ba sai eh a